Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Anaya. Anaya ta kasance yarinya ce mai kirki, sannan kuma mai ladabi da biyayya. Sannan kuma Anaya ta kasance kwata-kwata ba ta da hayaniya. Ya kasance gabaki ɗaya 'yan matan ƙauyen nan suna son Anaya, sannan kuma Anaya tana burge su saboda yadda take da natsuwa da kuma tarbiyya. A ƙauyen su Anaya ya kasance akwai wani saurayi ɗan gidan masu kuɗi mai suna Samir. Samir ya kasance iyayensa sun fi kowa kuɗi a wannan ƙauyen. Hakan ne dalilin da ya sa mahaifiyar Anaya, wato Azumi, take matuƙar son ta ga Anaya ta auri Samir saboda su fita daga cikin talaucin da suke ciki. Kullum tunanin Azumi da kuma burinta shi ne ta yaya za ta yi Anaya ta auri Samir, domin tana da tabbacin cewar in har Anaya ta auri Samir, to tabbas su da talauci sai dai labari. Anaya ta kasance tana da farin jini a ƙauyensu domin tana da samari da yawa waɗanda suke neman ta domin su aure ta. Amma duk lokacin da aka zo gurin Anaya zance, sai mahaifiyarta Azumi ta fito, sai ta kori waɗannan samarin nata, sai ta ce da su, "Ku tafi, ni ba yanzu zan yi wa ‘yata aure ba." Haka nan samarin nan za su tafi. Ita ko Anaya ya kasance kwata-kwata ba ta jin daɗin abin da mahaifiyarta take yi, domin ita ba wai kuɗi take so ba, kawai dai tana so ta sami mai rufin asiri ne, wanda yake da sana'ar da zai iya riƙe ta, ya rufa mata asiri, wanda kuma take son sa. Amma mahaifiyarta sai ta zauna tana cewa da ita, "Ke dai kam an yi sha-sha-sha, so kike yi kamar yadda na auri mahaifinki, nake ta faman shan wahala, na ƙare a cikin talauci, ke ma ki ƙare a haka, to sam ba zai yiwu ba. In Allah ya yarda, ke ce wacce za ki auri Samir." Wata rana sai wasu ƙawayen mahaifiyar Anaya suka zo su uku, Asabe, Jummai da kuma Talatu, suna ta hira da Azumi. Sai Azumi take gaya musu buƙatarta a kan Anaya ta auri Samir. Bayan ta gama gaya musu, sai Talatu take cewa da ita, "Haba Azumi, laifinki ne, amma idan da kin so, da tuni Anaya ta daɗe da zama matar Samir." Sai Azumi ta ce da ita, "Kamar yaya, ban fahimta ba." Sai Talatu ta ɗan ƙara matsowa kusa, sai ta ce, "Matso ki ji." Sai ya kasance Azumi ta ɗan matsa ta ji abin da Talatu za ta ce mata. Sai Talatu take cewa da ita, "Ba ki san menene ba, a wani ɗan ƙauye na nan gaba da ƙauyenmu, akwai inda suke yin allura wacce za ta canja kalar fatar Anaya ta koma fara tas kamar ita ta yi kanta, ko ke kanki ma ba za ki taɓa gane ta ba idan aka yi mata wannan allurar. Saboda idan kika lura, Anaya ba ƙaramar kyakkyawa ba ce ba, ga gashi, ga dogon hanci, ga ta daidai wa daida, kawai dai baƙi ne ya cuce ta. Amma na yi miki alƙawarin matuƙar aka yi mata wannan allurar, to ko ke kanki ma ba za ki gaji da kallon ta ba, bare kuma Samir." Azumi ta sheƙe da dariya ta ji daɗi, sannan ta ƙara gode wa ƙawarta Talatu. Duk lokacin da suke yin wannan maganar, ya kasance Anaya tana jiyo su. Nan da nan Anaya ta fito ta tsuguna tana kuka, tana roƙar mamanta akan cewar ita gaskiya ba ta so ta canja halittar da Allah ya yi mata, ta gode wa Allah da ya yo ta a baƙa, wani ma neman baƙin yake yi bai samu ba. Sai mahaifiyarta ta ce da ita ta yi shiru ta tashi ta ba ta guri. Bayan ta tafi sai suka ci gaba da hira suna caccaskewa. Bayan ƙawayen Azumi sun tafi, sai ya kasance Azumi ta zauna tana ta tunani, shin ta yaya za ta ɓullo wa Anaya ta yarda ta je ƙauyen nan domin a yi mata allurar da za ta dawo tamkar Balarabiya, ta samu ta auri Samir su fita daga cikin ƙunci da kuma talaucin da suke ciki. Tana cikin wannan tunanin nata ne sai ta tuna da wani boka da yake cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye.
Nan da nan da sassafe ta shirya ta tafi gurin wannan bokan. Tana zuwa ta gabatar masa da buƙatunta. ‘Yarta take so ta yi mata biyayya. Sai bokan nan ya bata wata laya, sai ya ce ga ta, amma sharaɗin layar shi ne, daga zarar layar ta yi kwana 40, to asirin duka zai karye. Sai ya bata ya ce ta saka wa Anaya a ƙarƙashin filon da take bacci. Ba tare da ta ji wani abu ba, Azumi ta karɓi wannan layar ta yi tafiyarta. Tana zuwa kuwa bayan dare ya tsala, bayan Anaya ta kwanta ta fara bacci, sai Azumi ta ɗauko wannan layar sai ta sa a cikin ƙarƙashin filon da Anaya take yin bacci. Washegari bayan Anaya ta tashi daga barci, sai mahaifiyar tata ta fara bata umarni, maza maza haɗa kayanki, ga babarki Talatu can ta zo tana jiranki, maza shiryo ki zo ku tafi. Da yake an riga an karkatarwa da Anaya da hankali, kwata-kwata bata tsaya wai roƙon mahaifiyarta ta ƙyale ta ba, ko ma ta tambaye ta ina za su je. Kawai sai ta je ta ɗauko kayanta, ta fito suka tafi ita da Talatu. Talatu tana ganin haka sai ta ce, eh lalle ne ƙawata, ta san yadda ta yi ta shawo hankalin yarinyar nan, wato kam ta kwaɗaita mata duniya ita ma, ta fara kwaɗayin kuɗi. Suka tafi cike da farin ciki. Bayan Anaya ta dawo, bayan an gama mata allurar, sai ya kasance ta dawo fara tas, kyakkyawa kamar ba Bahaushiya ba. Hakan ya sa duk inda ta fita a cikin ƙauyen nan, ko da mutum tafiya yake yi, sai ya tsaya ya kalle ta, sannan kuma ba wanda yake gajiya da kallonta. Sai ya kasance kowa yana ƙaunar Anaya, sai ya kasance ana ta labari akan kyan da Anaya ta yi lokaci ɗaya. Wata rana Anaya tana cikin tafiya a cikin ƙauyensu, sai ga Samir nan ya fito. Ya kasance kwata-kwata Samir baya kallon mata domin ba sa gaban shi, amma shi kansa da ya kalli Anaya sai da ya yaba da kyawunta da kuma nutsuwarta. Hakan ya sa ya ji yana son ya auri Anaya. Ya je ya samu Anaya, nan da nan suka fuskanci juna. Suka fara yin soyayya da Anaya da kuma Samir. Washegari shi ne cikar kwana 40 da boka ya ba wa Azumi, mahaifiyar Anaya, cewar asirin da ta yi wa Anaya zai karye. Bayan Anaya ta tashi, sai mahaifiyar ta ga ba ta yi mata wata rashin kunya ba. Kwata-kwata ma ba ta tambaye ta akan a garin yaya aka yi aka sauya mata wannan fatar tata ba. Sai ma godiya da Anaya ta yi wa mahaifiyar tata, take cewa da ita, na gode mama, tabbas a halin yanzu na fahimce ki, kin yi hakan ne domin ki taimake ni, ba wai don ki cutar da ni ba. Mahaifiyar ta ƙara gode wa 'yar tata, sannan suka runguma juna cikin jin daɗi da kuma farin ciki. Sai ya kasance har an yi auren Anaya da kuma Samir. Burin Azumi ya cika, domin kuwa Samir ya mallaka wa mahaifiyar Anaya ƙaton gida inda za ta rinƙa rayuwa, sannan da motoci da kuma manya-manyan kuɗaɗe. Murna a gurin Azumi ba a magana, domin burinta ya cika, ba ta da burin da ya wuce a ce ta zama mai kuɗi, a yanzun kuma ga shi ta samu. Ya kasance ba ta da wata matsala ta kuɗi. Ta inda ita kuma Anaya, Samir yake lallaɓa ta tamkar wani ƙwai, kwata-kwata ba ya son abin da zai ɓata mata rai, yana kula da ita sosai fiye da yadda yake kula da kansa. Sai ya kasance mahaifiyar Anaya, wato Azumi, tana fitowa tana taku ɗaiɗaiɗaiɗai a cikin ƙauyen nasu, domin mutane su ga cewar ita ɗin yanzu ta yi arziki. Daman hakan shi ne burinta. Ai ko ta samu, domin duk wanda ya ganta gaishe ta yake yi cike da girmamawa. Ita kuma tana ƙara jin daɗi, tana ƙara alfahari. Ya kasance Anaya kowa yana son ta a cikin dangin Samir da kuma shi kanshi Samir ɗin. Ya kasance dangin Samir suna ji da Anaya domin ganinta suke yi tamkar wata Balarabiya a cikinsu. Suna alfahari da ya kasance Samir ya auro musu kyakkyawar suruka. Hakan yana ƙara faranta wa Anaya rai, tana matuƙar jin daɗi, sannan tana daɗa gode wa mahaifiyarta. Ana cikin haka ne bayan wasu ‘yan kwanaki, Sai ya kasance fatar Anaya ta fara wani canja kala, ta fara yi mata kamar saɓa-saɓa haka. Idan Anaya ta lura da wannan saɓar da take jikin fatarta, sai ta ce kai, wataƙila ma sanyi ne da ya fara shigowa, dole yanayin fatata zai canja, ina fatan fatata ta koma yanda take. Sai ta basar. A haka dai a haka dai, bayan an kwana biyu, sai ya kasance kullum fatar Anaya daɗa canjawa take yi, maimakon ta koma yanda take a da, sai ma ƙara munancewa da take yi. Gabaki ɗaya fatarta ta yi wani irin damɓara-damɓara da wani irin muni-muni da ta fara yi. Sai ya kasance ta fara ɓoye kanta, domin ba ta so mutane su ganta a halin da take ciki. Allah ya taimake ta ma a lokacin Samir ya yi tafiya, baya garin. Hakan ma ya sa ta ɗan ji sauƙi da kuma ɗan daɗi a cikin ranta. A lokacin da ta lura da cewar fatarta ta gama lalacewa, domin ta yi wani irin baƙi tamkar baƙin tukunya. Hakan ya sa ta ga ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta je ta samu mahaifiyarta ta gaya mata halin da take ciki. Ta ɗauki wani irin bargo ta rufe fuskarta da shi, domin ba ta son mutanen ƙauyen su ganta a wannan hali. Tana zuwa ta gaya wa mahaifiyarta gashi gashi fa jikinta ne yake canjawa, ga yanda ta dawo. Mahaifiyar tana ganin yadda kalar fatar ‘yar tata ta dawo, sai ta fara kuka. Inna lillahi, a garin yaya wannan abin ya same ki haka Anaya, me kika ci? Sai Anaya ta ce da ita, Mama, ni fa babu abin da na ci, hakan ba zai rasa nasaba da allurar da kika sa aka yi min ba. Nan da nan mahaifiyar tata ta ruɗe, ta rasa yanda za ta yi. Sai ta ce da ‘yar tata, kin ga Anaya, ki kwantar da hankalinki, kada ki bari kowa ya ganki. Tabbas zan yi maganin wannan matsalar. Ta ɗauko wayarta ta kirawo Talatu da ta taimaka mata, ta gaya mata halin da ake ciki. Sai Talatu ta ce da ita, wallahi dama mutumin ya faɗa, allurar tana da ɗan hatsari idan bata karɓi jinin mutum ba, zai iya yayi muni a gaba. Mantawa na yi ban gaya miki ba, don Allah ki yi haƙuri. Sai ta ce da ita babu komai, amma ta nema musu mafita. Sai Talatu ta ce da ita, wallahi sai dai ki yi haƙuri, ni ban san me za a yi ba. Kawai dai sai dai ki ta gaya wa Allah. Ta kashe wayar abinta. Sai Talatu take cewa a ranta, ina ruwana, ina sane na kai ta aka yi mata, ba dai kun biya ni kuɗi ba, to me ya shafe ni? Ta dawo tukunya ma ba abin da ya dame ni. Ta yi tsaki ta shiga harkarta. Sai ya kasance bayan wasu kwanaki, Anaya fatarta ta fara fitar da wani ruwa mai wari kamar fatar tata ce ta ruɓe. Hakan ya sa ta ƙara komawa gidan mahaifiyarta tana kuka, ta ga halin da take ciki. Nan da nan Azumi ta rasa yanda za ta yi, sai ta ɗauke ta suka tafi gurin bokan da ya bata abin da ta samu ta mallake Anaya. Sai ta je akan ya taimaka mata, ya bata maganin da zai gyara fatar Anaya. Bayan sun je gurin bokan nan, sai ya tabbatar musu da cewar ba shi da wani abu da zai iya. Shi ya taimaka mata ne akan yarinyar ta yi mata biyayya, ba wai akan ta canja mata kalar fatar ta ba. Sai Azumi ta tsuguna tana ta faman roƙar bokan nan. Sai bokan ya amince zai taimaka mata. Ya jijjiga wasu magunguna ya bata ta shafa, amma da ta shafa ma sai wani tsabar azaba da raɗaɗi da fatar ta daɗe mata fiye da wanda take yi mata a baya. Haka nan suka koma gida. Tun Anaya tana ɓoyewa har sai da ya kasance 'yan ƙauyen sun lura a lokacin da za su koma gida, sun ga fuskar Anaya a lulluɓe, ta yi wani irin baƙi. Hakan ya sa suka fara raɗe-raɗi, shin me ya faru da Anaya ne? Bayan ta koma gidanta, sai ta tarar da cewar mijinta ma har ya dawo. Bata zata ba, bata tsammata ba, don da ta san zai dawo, ba za ta bari ya ganta ba. Nan fa ya ganta, ya ga yadda ta dawo, ta dawo baƙa wuluk, sannan ta yi muni. Sai ya fara mata tsawa, a garin yaya ta koma haka, me ya faru da ita? Sai ta fara kuka, sai ta ce ta yi alƙawarin za ta gaya masa gaskiya. Sai ta gaya masa duk yanda aka yi a kan allura. Nan da nan ya ce da ita, shi kenan, tunda haka kika zaɓa ma kanki.
Ina murna, ina farin cikin cewar na auri kyakkyawa, amma ban sani ba, ashe mummunar ƙarshe na aura, ashe ƙarya ne duk wannan kyan naki, ashe ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka wannan auren namu ya ƙare, ba zan iya zama da ke ba, ga baƙi, ga muni, sannan kuma ga wani ɗoyi da kike yi na gyambo. Saboda haka ki tafi gidanku, na sake ki saki uku. Ke kin gama, tunda kika zauna a gidan nan, ba zan taɓa iya ƙara morar shi ba kuma. Na mallaka miki gidan da duk abin da yake ciki. Zan haɗa kayana, zan yi tafiyata. Hakan ko aka yi. Samir ya haɗa kayayyakinsa gabaki ɗaya ya tafiyarsa, ya bar Anaya tana ta faman kuka. Mahaifiyar Anaya sai ta dawo gidan suka ci gaba da rayuwa. Kullum fatar Anaya ƙara zagwanyewa take, tana ƙara fitar da wani ruwa mai mugun wari. Hakan ya sa mutanen ƙauyen suka fara leƙowa suna ganin Anaya suna sheƙewa da dariya. Maganganu ya yi musu yawa, suka ga ba za su iya jurewa ba, ita da mahaifiyarta. Wannan dalilin ne ya sa suka yanke hukuncin barin ƙauyen su tafi wani ƙauyen wanda ba a san su ba, ko sa ɗan samu nutsuwa. Suka haɗa kayansu suka tafi ba tare da sun ɗauki ko da sisin kwabo ba a kuɗin da suka samu na auren Anaya. Ya kasance mahaifin Anaya dama ya yi tafiya ne domin nemo kuɗi. A lokacin da ya dawo ba shi da ko sisi, sai ya ji labarin abin da ya faru da Anaya da kuma mahaifiyarta Azumi, amma ga gidan da suka tafi suka bari. Mahaifin Anaya ya zama shahararren mai kuɗi da wannan dukiyar ta Anaya, sannan kuma sai ya kasance ya mallaki wannan ƙatoton gidan wanda yake mallakin Anaya a baya, yanzu ya zama mallakin mahaifinta. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Darasi a labarin shi ne, a duk yanda Allah ya yi mutum, to ya gode wa Allah, kar da ya raina kansa, sannan kar da ya raina kyansa, ya ga wai yana buƙatar ƙari, ya je ya canja halittar da Allah ya masa. To ko da a lokacin da ya yi ya yi kyau, to tabbas da yiwuwar nan gaba ya tarar da muni a gaba. Sannan kuma duk abin da aka gina shi a kan ƙarya, to tabbas ba ya ɗorewa, wata rana zai rushe. Ku taimaka ku yi mana like, ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.